Akwai wani abun da samari suke yi na rashin kirki, wai sunansa wai shan minti. Subhanallah, wal iyadu billah, a'adana Allah wa ajarana, Allah ka kare mu. Yanda ake shan minti haka wai namiji zai zo yana yi wa mace. Wannan haramun ne, wannan sabawa Allah ne. Kuma in mutum ya yi ya tuba, in kin yi ki tuba. Karki yadda ki bari saurayi ya sa hannunsa ya taɓa ki ba tare da ya biya sadaki an yi salatin annabi an ɗaura muku aure ba. Ke ma karki yadda ki taɓa jikinsa ko da ku ta miƙo mun biro ne, ki taɓa hannunsa ba tare da an ɗaura auren ku an yi salatin annabi ba. Abinda samari matasa suke yi na zuwa suna rungumar 'yan mata, an je zance, wal iyadu billah, da keɓanta da 'yan mata ana abubuwa na fasikanci, wannan haramun ne. Kuma wallahi kuna zubar da mutuncin ku ne a wajen Allah, sannan kuma wannan sai ya taɓa mutuncin 'ya'yan da za ku haifa nan gaba. Ba soyayya ba ne kwata-kwata, saɓa wa Allah. Duk soyayyar da ta gindaya da saɓon Allah haramun ne a yi ta. Akwai wata ɗaliba da ta taɓa yi min tambaya wata shekara, ta ji wani karatu da muka yi, sai ta ce saurayin da yake zuwa neman ta aure ya matsanta mata, suna zama nesa nesa sai rinka matsowa kusa da ita, tana ɗan ja baya yana matsowa, tana ɗan ja baya yana matsowa. Ya aka yi? Kawai sai zo jikinta, sai ta nuna a'a, ita gaskiya ba za ta ba shi dama ya wani abu da ita ba. Me yasa zaki mu wannan wulakancin? Ta ce ai saboda baka aure ni ba, ba a ɗaura aure ba, ba a ba da sadaki ba, wataƙila yanzu zai iya yiwa ka fasa ko ni in fasa. Idan kika bar saurayi ya je wannan abun da ke daga baya ya fasa auren, ya zaki? Wallahi ba zai taɓa ganin ki da daraja ba har kiyama ta tashi, ko ƴar ƴaƴanki ko ƴaƴa kika haifa za su gani, zai gansu ya ce wannan fa na yi kaza da uwarsu. Kuma suna iya fasawa saboda kina da gajeren tunani. Ki saki jikinki, saurayi ya zo ya ji daɗi da ke, bai biya sadaki ba, ba a yi aure ba. Ko ya biya sadaki sai an yi aure an kai ki gidansa, sannan sai ya zo ya ƙara gaba. Kwanan nan aka kawo min kes ɗin wata yarinya, saurayin ya yaudare ta, ya yaudari iyayenta kuɗi. Kun san 'yan matan wannan zamani kwaɗayayyu ne na fitar hankali. Kana zuwa dama aljihunka ake lura da shi, mai ka zo da shi, wace mota ka zo da ita, wani irin riga ka saka, harka ce ta duniya kurum. Da haka da ya ga yarinya ce mai son duniya, yi ta sake mata kuɗi. Iyayenta ya gama da su hidima, kuɗi yake tura iyayenta, har ta kai ga suka yadda yana ɗaukan ta fita da ita a mota. Abinda ake yi kenan yanzu na zamananci, sai saurayi ya zo ya ɗauki yarinya a mota ya fita da ita. Wa ya gaya muku? Wa ya halatta muku wannan? Wannan cin mutuncin tarbiyyar musulunci ne. Kuma wallahi duk wanda ya yarda yana wannan, sai an zo an yi da yarka, ka gama wahalar tarbiyya akan yarka, wani ya zo ya ɗauke ta a mota ya je ya lalato maka ita ya dawo ma da ita. Haka bawan Allah ne ya ɗauki yarinyar nan, ashe idan ya fita da ita hotel yake zuwa ke kama musu yi ta kwanciya da ita. Aka ɗau lokaci mai tsawo yana, sai da ya gama da ita, ya mata ciki, ya tabbatar ta ɗauki ciki, kawai sai tsallaka gaba. Da aka yi lissafin abin da ya kashe mata, ya kashe mata ya fi miliyan da ita da iyayenta. Amma me, an neme shi a zo a ɗaura aure, ya yi gaba. Tuntunin har ya je ya fara friending da wata. Aka yi, aka yi, aka yi, ya kashe waya, ya canza layi, ya daina sauraron ta. In ta yi mai waya sai ta masa guda 15 yana rejecting. Ya gama da ke, kwaɗayin ke ja miki. In ana so a yanka saniya ko ana so a yanka rago ko ana so a yanka tinkiya, me ake yi? Ba abinci ake sa a ƙwarya a zo a rarrashe shi ba a kira shi? Ke ma haka zai, tunda yana so ya lalata ki, sai baki kuɗi, sai kashe miki kuɗi, sai miki kaza, miki kaza, ya zo ya lalata ki. Yau abin da ke faruwa kenan a gidajenmu da unguwanninmu na rashin kirki 'yan mata. In aka gaya ma abin da 'yan mata suke kafin su yi aure, abin ba kyau. Da wani pre-wedding pictures da ake yi, hotuna da ake ɗauka, yarinya budurwa ta zo ta rungume saurayi, ya rungume ta. Kin zama banza ko wallahi, kin zama baki da kishi. Bai aure ki ba yana rungume ki.
Yanzu wannan hoton in aka je kika auri wani mijin ba shi ba, 'ya'yanki suka ga kina samartakanki lokacin da kike budurwa, wani ya yi ta rungumanki, dan Allah da wace fuska za ki gani? Za su ganki. Kuma yana iya faruwa kin gama rungume rungumenki da ɗauke ɗauken hotunanki, kuma ya zo ya gudu bai aure ki ba, kuma hotunan sun shiga zamani, an tura a Facebook, an sa a WhatsApp, an ɗaɗɗauka an ajiye, kuma ki je ki auri wani. Sai yaranki sun girma sun zama 'yan mata, sai a nuna musu ga hoton uwarku lokacin tana budurwa, wane wane ya mata kaza, ya mata kaza. Yanzu akwai abun kunyan da ya wuce wannan? Wallahi mun bar tarbiya. Shi yasa wallahi yanzu kakanninmu, ga dattawa nan a gabana masu shekaru, in suna jin wannan labarin wallahi ji suke kamar tatsuniya, saboda wallahi ba san da shi ba. Wallahi a garin nan na san gidan da a garin nan wallahi muna yara, matan gidan wallahi idan za su fita unguwa sai da daddare suke fita. A garin nan wallahi na san gidajen ba sa fita unguwa, wallahi mata aure ce fa, wallahi sai da daddare. An yi shekarun da mace ba ta fita unguwa sai da daddare. Kuma na san gidan da wallahi idan za su fita, in akwai wutar lantarki a ƙofar gidan, sai an kashe wutar lantarki in matar za ta fita. Sauran gidan, zauren gidan sai an kashe wuta in za ta shiga, in za ta fita. Ba za ka taɓa ganin ta ba da rana. Mu ko yanzu ke ke zuwa ma ki cefane, ke ke tafiya kasuwa, duk matan mu duk suna zuwa kasuwa. Su je kasuwa su sai abin da suka ga dama, su hira da maza, su yi waye duka. Matan musulmi, Hausawa, Fulani, adi jiddan. Hijabin ma ba na kirki za a saka ba. To haka kuma mutum ya zo ka gama tarbiyyar yarka, ya zo har gidanka ya ci mutuncinka a gidanka. Akwai wanda har saduwa ake da ita a falon gidansu, saduwa, saboda ballagaza ce, ba ta da kishi. In baki san yaudarar namiji ba, wallahi zai koya miki hankali. Wannan soyayya soyayya da wani makalewa da wani shagwabar banza da kuke yi, ki bari sai kin shiga gidan mijinki a yi shagwabar soyayyar. Amma duk wannan soyayya ta kafin aure duk ƙaryar banza ce. Kun yi soyayya, kun yi toyayya, kun yi duk abin da za ku yi, kin shiga auren kun zo kuna uwa ka ubanka. Ya zage ki, ki zage shi, kina fushi da shi, yana fushi da ke. Ba a gane soyayya ta gaskiya sai bayan an yi aure, an shiga gidan miji. Ki haƙuri da shi, ya haƙuri da ke. Wannan shine. Allah gyara mana halinmu. So wannan baiwa Allah da ta turo mana takarda, bai halatta ba saurayin ki ya taba ki, bai halatta ba ke ma ki taba shi. Idan kuma yana zuwa ya taba ki, ki gaya masa a bai halatta ba, sai yayi aure, yayi haƙuri sai ya aure. Yana nesa kina nesa, yana matsowa kina matsawa, yana daɗa matsowa kina matsawa. In ta kai ga za ki fita daga sauran ne ma ki fita. Kar ki bari ya taba jikinki, dan ba shi da haƙƙi a shari'a. Wannan baiwa Allah ta rubuto takarda da Turanci ta rubuto, ina jin kamar ko ba ta iya yin Hausa ne. "Malam, even if your husband wants you to fight people he is fighting without any reason, do I have to obey him?" From Facebook. Wannan wata ce ta turo. Abinda take faɗa da Hausa shine, wai idan mijinka ya ziga ka ka je ka yi faɗa da wasu, yana faɗa da su ba yi da wani hujja, kuma sai ya sa ki ke matarsa, ya sa ki ke ma ki shiga cikin faɗan. Kamar mijinki yana gaba da wasu, ko yana gaba da wata, ko yana faɗa da wasu, sai ya ce ke ma ki je ki shiga. Ya halatta ki mai da'a? A'a, bai halatta ki masa da'a ba. So the answer is, your husband doesn't have rights to force you to go and fight anybody without any reason. Even with reason, it's not allowed to go and fight anybody Islamically. So he has a right to command you to do something good, not bad. Fighting someone is bad, and it is not allowed Islamically. So you are not to obey him to fight anybody, even if he is brother or his colleague, is his colleague or something of this nature. So it is not allowed Islamically to obey him. And even if you don't obey him, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala will going to reward you abundantly. So you are not to obey him. It's not allowed. It's haram. Abinda na ce shine, bai halatta ba a musulunci miji ya saka mace ta je ta yaƙi wani ko ta faɗa da wani, ko ɗan uwansa ko wata mata ko yarsa ko ƙanwarsa. Dan zai iya yiwa mutum kiga baya shiri da ƙanwarsa, ko baya shiri da yarsa, ko baya shiri da kishiyar mahaifiyarsa, shi ma ya sa ki ki je ki ta faɗa da kishiyar mahaifiyarsa. Wannan bai halatta ba. Kuma idan kika ƙi ki masa da'a anan, Allah ma zai baki lada ne bila adadin.
So ba a bin miji, saboda saying of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallama, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. It is not allowed Islamically to obey something or to obey somebody which who will ask you to disobey Allah subhanahu wa ta'ala. Disobeying Allah and obeying somebody is not allowed. Saba wa Allah da bin wani haramun ne, bai halatta ba a musulunci. Wannan bawan Allah take cewa, assalamu alaikum. Ita ma dai daga cikin wato Facebook ne aka turo. Allah ya saka maka da alkhairi. Ya halatta mata ta yi wa mijinta rawa a gabansa don ta burge shi, kuma shi ma sai yana cewa wai ta yi masa rawa ya gani? To malam, idan ka ƙi akwai matsala ne ko babu? To na farko dai, rawa kala-kala ne. Akwai rawa da suke tattare da kiɗa, a yi kiɗa a yi rawa, wannan haramun ne, saboda mai jin kiɗan haram ne, kamar yadda nasoshi suka zo suka haramta na mutum namiji ko mace ya ji kiɗa, wannan haramun ne. Akwai rawan da mace za ta yi wa mijinta a gida daga ita sai shi, duk duniya ba wanda zai gani sai shi, a ɗaki babu kiɗa a ciki. Kada jikinta za ta yi, ta yi masa wani abu da zai burge shi, ba laifi don ta yi masa, in dai daga shi sai ita ne. So ba laifi ba ne don kin yi masa rawa a ɗaki daga ke sai shi, don ki burge shi, kuma babu wani abu na haramun a cikin da ba wanda ya gani. Jikinki ne kika kada, kika yi ɗan abubuwan ki dai naki na mace na ɗaukan hankalin miji, wannan halal ne wa mijinki daga ke sai shi. Kwanaki akwai matan da suka yi ta yi wa mazajen su rawa, muka yi ta wa'azi, muka yi ta hudubobi, an yada, mun yi inkarin wannan abun, haramun ne, haramun ne suka yi. Me dalili? Na farko dai sun saka kiɗa wanda haramun ne jin kiɗa. Ba inda aka ce dan mijinki ne ya halatta ki ji kiɗa ki masa rawa. Sannan abu na biyu, ana ɗaukan hotonsu, wani daban, third person, wani mutum a gefe yana ɗaukan hotonsu, ga mijin a zaune tana masa rawa yana kallanta, kuma wani ma yana ɗaukan hoton. Abu na uku kuma, aka ɗauka aka yada a duniya. Yanzu in mijinki ya ganki kin kaɗa jiki kin yi masa rawa, in ya halatta shi, to wanda aka yada a Facebook ya gani fa, shi kuma ya halatta ya ganki? Wanda aka yada a WhatsApp ya gani fa, shi kuma ya halatta ya ganki? Da haka sai zama haramun, kuma gatsali ne wa shari'a da ƙoƙarin gayyato Yahudanci da rayuwa irin ta Yahudawa a cikin duniyar musulmi. Wannan haramun ne, bai halatta ba. Don kada wasu su ji wannan fatawar su linkin su kulla wannan maganar da muka faɗa da waccan. Kar wata ta je tana rawa wa mijinta ana ɗaukan hoto a yada a duniya, haramun ne wallahi, sai Allah ya miki azaba. Alƙawari ne insha Allah. Dan ku an keta shari'a, hanyoyin da aka keta shari'a suna da yawa a cikin wannan abu. Amma ke da shi a ɗaki daga ke sai shi, ba kowa, ya halatta ya ga komai naki, mijinki ne, halal ne. Allah ganar da mu. Wannan take cewa, malam, ina da saurayi. Okay, shikenan, wannan na amsa ta. Wannan take cewa a madadin 'yan Hizba mata na ƙaramar hukumar Akko suna yi wa malam barka da zuwa da barka da fara wannan karatu. Kamar yadda aka fara lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya nuna mana ƙarshen wannan karatu lafiya, ya ba mu ikon amfanuwa da abin da za a karanta mana. Amin summa amin. Wannan ƙungiya ce ta 'yan Hizba mata da muke tare da su suka rubuto takarda ta lale maraba da kuma addu'a ta alkhairi. Muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ba ku lada yanda kuka bar gidajenku da iyalanku ka zo kuna taimaka mana. Duk kowa yana zaune amma ga ku a tsaye awa guda da wani abu, duk kuna tsaye. Allah ya muku albarka. Kuma ina godiya da wannan lale maraba, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina sanar da iyayena mata, saboda yanayin zafin rana da ake ciki, za mu rinka fara karatun da wuri kamar ƙarfe 8:30, saboda rana ƙarfe 8:30 shine zai samu Ya ba mu dama mu yi karatunmu cikin nutsuwa kuma mu amsa tambayoyinmu a wadace. Amma in muka bari rana ta tsala, to babu wurin zama wadatacce, inuwar ba ta da yawa. Wanda insha Allah za mu yi ƙoƙari mu samar da 'yan rumfuna iya wanda za a iya yi a taƙaice zafin rana insha Allah. Ku ta haƙuri har zuwa lokacin da Allah zai mallaka mana wuri yalwatacce, ƙaton wuri da za mu zo mu zauna ku yi karatun ku cikin nutsuwa. Kuma zalika ala Allah bi aziz. Allah zai iya sauƙaƙa mana, muna kuma fatan Allah ya sauƙaƙa mana ya bamu yanda za mu yi. Ku ta haƙuri, zaman makaranta sai a haƙuri, dama zuwa makaranta sai haƙuri. Duk wacce za ta taho, ta taho da tabarmarta ko ta taho da sallayarta da abin shimfiɗa. Za mu sa 'yan hizba za su daɗa tsaftace wannan gurin a gyara shi insha Allah, don ku samu wurin zama mai inganci in Allah ya so yarda. So muna addu'a kamar yadda muka fara lafiya, Allah ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wa bi hadzal qadri kifaya. Allahumma izzina wa la tuzillana, wa akrimna wa la tuhinna, wansurna wa la tansur alaina, wamkur lana wa la tamkur alaina, wa asirna wa la tu'sir alaina. Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka ji kan malamanmu. Ya Allah, abubuwan da muke na kuskure a wannan rayuwa ka yafe mana. Allah, marasa lafiya a cikinmu Allah ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah ka tsare musu lafiyarsu. Ya Ubangiji, ka sa aljanna ce makomar mu. Ubangiji, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu suturce mutuncin mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Kuncin rayuwa da matsi da ake ciki a wannan ƙasa ta Najeriya, Allah ka sauƙaƙa, Allah ka sauƙaƙa, Allah ka ba mu damana mai albarka. Ya Allah, ka inganta mana rayuwarmu da ta iyalanmu da ta 'ya'yanmu da komai da ya shafe mu. Wannan karatu da muke, Allah ka ba mu lada a kai. Allah ka inganta mana rayuwarmu, ka ba mu lada kuma ka ba mu ikon aiki da abin da ake gaya mana. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.